Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban kasa Muhammadu Buhari ya kaddamar da tubalin ginin sabuwar shalkwatar ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen nahiyar Afirka ta Yamma, ECOWAS, a Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar nan. Shugabannin ƙasar Gini Bissau Umar Embalo da na Saliyo Julius Maada Bio da shugaban ECOWAS Umar Aliyu Toure da jakadan China a Najeriya Siu Jin Chung su ne suka taya Buhari saka ɗambar ginin a ranar Lahadi. Ana sa ran kammala sabuwar shalkwatar a shekarar 2025. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ayyana cewa hamshakin ginin, wanda gwamnatin China ta samar da kuɗin ginawa, zai ƙarfafa zumunci a tsakanin ƙasashen Afirka. Ginin zai kuma wakilci al'ummar Afirka ta Yamma su mutum miliyan 380, sannan zai kasance matsuguni ga manyan cibiyoyin ECOWAS guda uku, ciki kuwa har da ginin hukumar gudanarwar ƙungiyar da kotun ECOWAS har ma da majalisar dokokin ECOWAS. A gefe guda kuma shugabannin mambobin ƙungiyar na gudanar da taro karo na 62. To nan ma ƙasashen yammacin Afirka ta Yamma sun amince su fara ko kuma su kafa wata runduna ta musamman wacce za ta riƙa kai ɗauki a wuraren da aka samu rikici na masu ikirarin jihadi da kuma ƙasashen da ake samun yawan juyin mulki. Shugaban ƙungiyar haɓaka tattalin arzikin ƙasashen nahiyar Afirka ta Yamma Umar Aliyu ya tabbatar wa manema labarai cewar an ɗauki wannan mataki ne domin ganin yankin ya tunkari matsalar tsaron da ke addabarsa da kansa. Aliyu ya ce wannan mataki zai sauya tsarin tsaro na ƙasashen. Ya ƙara da cewa manyan hafsoshin tsaro na ƙasashen ne za su tattauna akan yadda rundunar za ta kasance a tsakanin wato a tsakiyar shekarar 2023. Ƙasashe da dama na yankin dai na fama da barazanar tsaro. To nan kuma gwamnonin ƙasar nan su 36 sun shaida wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari cewar gazawarsa wajen samar da tsaro da kuma kasa cika alƙawuran da ya ɗauka wato ya ɗauka wa 'yan Najeriya suna dalilan da suka jefa al'ummar ƙasar nan cikin halin kunci da rashin tabbas. Sanarwar da mai magana da yawun gwamnonin Abdulrazak Bello Barkindo ya raba manema labarai ta ce abin takaici ne yadda gwamnatin tarayya ke neman ɗora wa gwamnoni laifi dangane da irin talaucin da halin kunci da mazauna yankunan karkarar ƙasar nan ke fama da su. Gwamnonin sun ce a shekarar 2019 shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi wa al'ummar ƙasar nan alkawarin cewa zai fitar da mutane miliyan 100 daga ƙangin talauci da ya addabe su. Amma a yau alƙaluma na nuni da cewa 'yan Najeriya sama da miliyan 130 ne ke fama da talaucin, inda suke rayuwa a ƙasa da dala guda kowace rana kamar yadda ake kwatantawa a faɗin duniya. Sanarwar ta ce a ƙarƙashin gwamnatin Buhari an kwashe watanni kamfanin man NNPC baya iya zuba ribar da yake samu a asusun gwamnatin tarayya, abin da ya tilasta wa gwamnonin neman mafita ta wasu hanyoyi wajen samun kuɗaɗen shiga domin cike giɓin kuɗaɗen da suke samu daga gwamnatin tarayya da nufin sauke nauyin da ke kansa a ɓangaren noma da raya karkara da ayyukan jin kai da kuma kula da lafiyar al'ummominsu. Gwamnonin sun kuma caccaki ministan kasafin kuɗi Clement Agba, wanda ya zargi gwamnonin da jefa mutane sama da kaso 72 cikin 100 na yankunan karkara a cikin talauci da share ƙarya wajen kauda kan al'umma daga asalin abin da ke faruwa. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sallami shugaban hukumar bada lamuni na noma NIRSAL Aliyu Abdulhamid daga kan mukaminsa sakamakon zarginsa da cin hanci da rashawa. A cikin watan Janairun da ya gabata, jaridar Daily Trust ta gudanar da bincike akan yadda hukumar ta haɗa baki da wasu kamfanonin waje, wato wasu kamfanoni, wajen karkatar da wasu biliyoyin kuɗaɗe da aka ware domin girbe kadada 20,000 ta alkama a jihohin Kano da Jigawa. Abdulhamid ya musanta wannan zargi, yana mai cewa wasu mutane ne suka shirya masa gada zare domin zubar masa da kimarsa da ta hukumarsa. Bayan rahoton na Daily Trust, hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta gayyaci Abdulhamid da wasu jami'ansa domin amsa tambayoyi akan zargin almundahanar. Haka zalika jami'an 'yan sanda su ma sun gudanar da bincike nasu na kansu. A ranar Alhamis ne dai wasu majiyoyi suka tabbatar da cewa an tasa ƙeyar Abdulhamid daga harabar hukumar zuwa waje bayan da ya gabatar da takaitaccen jawabi a bisa umarnin fadar shugaban ƙasa.
Yanzu kuma sai batun sufuri, inda jiragen ƙasa suka soma jigila a tsakanin Abuja zuwa Kaduna karan farko tun bayan hare-haren da 'yan bindiga suka kai akan wani jirgin ƙasa a watan Maris ɗin da ya gabata. Jirgin ƙasan farko ya tashi daga Kaduna zuwa Abuja a ranar Litinin ɗin nan da misalin ƙarfe 8 na safiya, inda ya isa tashar Idu da misalin ƙarfe 10:30. Haka zalika, jirgin Abuja zuwa Kaduna ya tashi bayan ƙarfe 9 na safe. Wakilin BBC Hausa, wato kafar yaɗa labarai ta BBC Hausa, wanda ya je tashar jirgin da ke Abuja, ya ce mutanen da suka shiga jirgin ba su da yawa. Wasu daga cikin fasinjoji sun shaida cewa hakan baya rasa nasaba da yadda hukumomi suka riƙa daga ranar sake dawo da jigilar jiragen kasan. Tun da fari dai babban sifetan 'yan sandan Najeriya Usman Alkali Baba ya ce ya ba da umarnin tura jami'an tsaro ɗauke da makamai domin ƙarfafa matakan tsaro a sufurin jirgin kasan da zai dawo bakin aiki daga Abuja zuwa Kaduna. A nan kuma 'yan bindiga sun kai hari tare da sace masallata kusan 20 a wani masallaci a ƙauyen Mai Gamji da ke yankin ƙaramar hukumar Huntuwa ta jihar Katsina. Rahotanni sun ce maharan sun kai farmaki masallacin ne a ranar Asabar da daddare, sa'ilin da masallatan suka taru domin gudanar da sallar Isha. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ta Katsina, SP Gambo Isa, ya shaida wa kafar yada labarai ta BBC cewa an raunata limamin masallacin tare da wani mutum guda, an kuma sallamo su daga asibiti bayan yi musu magani. SP Gambo Isa ya ce tawagar jami'an tsaro da ta ƙunshi sojoji da 'yan sanda da 'yan sa kai sun samu nasarar kuɓutar da wasu daga cikin waɗanda aka sacen. Sai dai ya ce har yanzu ba a ga mutane 13 ba. Ya kuma kara da cewa jami'an tsaro na iya bakin kokarinsu wajen ganin sun kuɓutar da sauran mutanen da suka rage a hannun maharan. Harin dai shine na baya-bayan nan a yayin da ƙasar nan ke fama da yawaitar hare-haren masu garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa. To yanzu ba akan muna nan akan batu na tsaro, inda jaridar PR Najeriya ta rawaito cewa sojojin saman ƙasar nan sun samu nasarar halaka wasu kasurguman 'yan fashin daji waɗanda ke addabar ƙauyukan jihar Zamfara. Rahotanni sun ce an samu nasarar kashe 'yan fashin ne a wasu hare-hare da jiragen sojin Najeriya suka kai a wasu ƙauyukan jihar Kaduna. Waɗanda aka kashe ɗin, a cewar rahoton, sun haɗa da Jibrin Gurgu da Isa Jauro da kuma wani da ake kira da Tambuwal. Sauran sun haɗa da Noti da Bala da Yunusa da kuma Burti. Bayanin da jaridar ta samu ya ce an kai farmakin ne a wasu sabbin sansanonin 'yan fashi a yankin karamar hukumar Giwa ta jihar Kaduna. Hakanan an kai wasu hare-haren a yankunan ƙananan hukumomin Igabi da Birnin Gwari. Wata majiyar tsaro ta ce an ga dacewar kai harin ne bayan da rahotannin da ke cewa an samu karuwar ayyukan 'yan bindiga a yankin. A nan kuma hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta bayyana neman ɗan takarar sanatan Kano ta tsakiya a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC mai mulki, Abdulkarim Abdulsalam Zaura, wanda aka fi sani da AA Zaura. Lauyan hukumar EFCC Ahmad Roga shine ya bayyana hakan ga manema labarai a ranar Litinin ɗin nan bayan da aka dawo da batun shari'ar dala miliyan 1 da miliyan da dubu 300 da aka yi wa AA Zaura a babbar kotun, wato da ake yi wa AA Zaura din a babbar kotun tarayya da ke Kano. Duk da cewa shari'ar da aka shirya yi wa ɗan siyasar bata samu ba saboda rashin halartar alkalin da ke sauraron shari'ar, wanda aka ce yana halartar wani taron ƙasa a wajen birnin Kano. Haka kuma lauyan na EFCC ya bayyana cewa ya kamata AA Zaura ya kai kansa ga hukumar. A cewar lauyan, muna neman Zaura kuma za mu kama shi da zarar mun same shi. A ka'ida ya kamata a ce yana hannunmu, domin kuwa kotu ta tabbatar da haka, amma ina tabbatar da cewa za a kama shi tare da gurfanar da shi a gaban kotu a zamanta na gaba a ranar 30 ga watan Janairun shekarar 2023. Hukumar kula da kafafen yada labarai ta Najeriya NBC ta yi gargaɗi ga gidajen jaridu a bisa karya ka'idojin yada labarai a kakar zaɓe mai zuwa ta 2023. Jawabin ya zo ne daga bakin shugaban hukumar NBC a jihar Kano, Malam Salisu Adamu, bayan kammala taron tattaunawa da shugabannin kafafen yada labarai a birnin Kanan nan, wato a birnin Kanon Dabo. Wakilin Sadiq Ilyasu na da cigaban rahoton.
Support. So I thank you very much.
Ƙasa da kwanaki 90 suka rage kafin gudanar da zaɓen 2023 a faɗin Najeriya. Wannan taro ne na tattaunawa da shugabannin kafafen yaɗa labarai da ke jihar Kano. Ana sa ran taron zai taimaka wajen tsaftace harkokin yaɗa labarai a kakar zaɓe ta 2023.
Yau akwai dan conference da muke da shi a nan na stakeholders, wato su mu yan committee na Kano Peace, mun zo nan mu yi dan aiki tare da su media organizations da suke cikin Kano. Yau shirinmu a batun zaman lafiya ne lokacin zaɓe na 2023. Akwai wanda sun zo daga Nigeria Broadcasting Corporation, akwai kuma daga wasu wurare daban-daban wanda su ne suna mana jagoranci a cikin wannan meeting ɗin nan.
Mai magana da yawun hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC ya ce hukumar na iya bakin ƙoƙarinta ta wajen ganin an gabatar da zaɓe cikin lumana a faɗin jihar.
Alhamdulillah, kamar yadda al'umma suka sani shine su ma'aikata na gidan rediyo da talabijin da kuma sauran ma'aikata na jarida, wato mutane ne a kan gaba-gaba wajen ainihin wato harkar gudanar da aikace-aikace da kuma harkar ainihin wato gudanar da zaɓe a ƙasar nan. Kamar yadda nake tabbatarwa shine satin da ya gabata shugaban hukumar zaɓe da ainihin wato ta ƙasa, Professor Mahmud Yakubu, ya yi taro da ainihin wato shugabannin gidajen jaridu da talabijin da kuma ainihin wato rediyo na ƙasar nan gaba ɗaya a Lagos, kuma ya tabbatar musu da cewa su ne a kan gaba-gaba wajen ainihin wato ba da gudumawa dangane da ainihin wato cin nasara akan gudanar da harkar zaɓe da kuma harkar ainihin wato gudanar da harkar siyasa a ƙasar nan.
Da yake nasa jawabin, wanda ya wakilci hukumar kula da kafafen yaɗa labarai NBC ya gargaɗi gidajen jaridu da su ƙauracewa karya ƙa'idojin hukumar.
An ɗauki matakai, ana kan ɗaukan matakai. Babban matakin da hukuma ta ɗauka, akwai shirye-shirye da ta yi wanda ta yi a Kano da Lagos da Port Harcourt, Kano, Lagos, Enugu da Abuja. Ta kirawo shugabannin kafafen yada labarai, ta zauna da su, ta ƙara nanata musu da kuma maimaita musu ƙa'idojin aikin jarida, musamman wanda suka shafi aikin zaɓe, musamman wanda suka shafi harkar siyasa a jiki. So hukuma ta ja hankalinsu, kuma muna ƙara jan hankalin kafafen yada labarai da cewar kundin tsarin aikin jarida yana ɗauke da ƙa'idoji, da Allah abu doka.
Kafafen yaɗa labarai da takwarorinsu na sada zumunta na taka rawa a yayin zaɓuɓɓuka irin wannan, don haka wannan taro ya zo daidai lokacin da aka fi buƙatarsa. Sadiq Ilyasu, Labaran Channels.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC ta tabbatar da kai hari akan ofishinta da ke ƙaramar hukumar Oru ta Yamma a jihar Imo da ke kudu maso gabashin ƙasar nan. A wani sako da hukumar ta wallafa a shafinta na Twitter, ta ce an kai harin ne da misalin ƙarfe 4 na asuba ranar Lahadi. Hukumar ta ce harin ya shafi babban ɗakin taro na ofishin tare da lalata kujeru da sauran kayayyaki a ɗakin taron. A yan kwanakin nan dai ana samun yawaitar hare-hare akan ofisoshin hukumar a ƙananan hukumomin jihar. A ranar Asabar da ta gabata, ranar Asabar ma sai da rundunar 'yan sandan jihar Imo ta ce dakarunta sun samu nasarar daƙile wani hari da wasu 'yan bindiga da ake zargin 'yan ƙungiyar IPOB ne tare da wata ƙungiya mai kawance da ita da ake kira da Eastern Security Network da aka fi sani da ESN suka kai kan ofishin hukumar zaɓe na ƙaramar hukumar Orlu da ke jihar. Hukumar ta ce wannan shine hari na bakwai akan ofisoshinta a jihohi biyar cikin wata, wato cikin watanni 4. Anan kuma shirin namu zai ja birki, albashi bayan dawowanmu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. Sai dai kan sanan za ku ji cewa ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur ta OPEC Plus ta ce za ta ci gaba da rage yawan man da take haƙowa. Ku biyo mu a sashen labaran tattalin arziki da kasuwanci domin jin wannan da ma wasu.
Every day comes with a different story. Nominal life.
Maximal life. Everyone has a place to be heard. If it's a major discourse, then it's special. Special Report on Channels Television, bringing the news out of the news. Monday, 4:30 p.m.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma kula mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora inda hukumar kwastam ta ce, wato hukumar kwastam ta ƙasar nan ta ce a fili take gudanar da gwanjan kaya, kuma kowa zai iya shiga yanar gizo ya ga yadda ake gudanar da cinikin. Kwastam na mai da martani ne akan zargin da ƙungiyar 'yan gwando ta ci gaba da yi mata na nuna hukumar na gwanjon kayan da ta ƙwace, musamman ma motoci, tamkar kyauta ga 'yan lelanta. A takardar da ya gabatar da ke nuna tsarin yin gwanjo na motoci, mataimakin shugaban hukumar kwastam mai kula da shalkwata Abuja, ACG Muhammad Abba Kura, ya ce ta hanyoyi uku ne suke yin gwanjo, kuma hakan na bisa tanadin dokokin ƙasar nan. ACG Kura ya ce sukan yi gwanjon motocin da gwamnati ta saya da kuɗinta ne kaɗai in sun kai shekarun gwanjo ga 'yan gwanjo, amma motocin da aka ƙwace daga 'yan sumoga da kuma waɗanda masu su suka gaza biyan kuɗin fitan da har lokaci ya ƙure, shugaban hukumar ne kaɗai ke da hurumin zaɓar waɗanda za a yi wa gwanjon. Muhammad Kura ya musanta duk wani yanayi da wani mai yin zargi ke cewa motocin akan yi gwanjonsu ne ga 'yan uwa da abokan arziki kawai. To nan kuma ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur da ƙawayenta ta OPEC Plus ta amince da ci gaba da rage yawan gangar mai miliyan 2 daga kasuwar duniya duk rana. Ƙungiyar ta sanar da wannan mataki ne a ranar Lahadi bayan kammala taron ta karo na 34 ta bidiyo wanda ministocin ƙasashen suka hallara, wato suka halatta. Matakin na zuwa ne kwana guda bayan ƙasashen ƙungiyar G7 mafiya girman wato ƙarfin tattalin arziki a duniya suka kayyade farashin dala 60 akan kowace ganga ɗaya na man Rasha. A ganawar da suka yi kafin yanzu, OPEC Plus ta amince da rage yawan mai daga kasuwa da ganga miliyan 2 a kullum, duk da kiraye-kirayen da Amurka da ƙawayenta ke yi na kar ta yi hakan. Ƙungiyar mai mambobi 13 ta ce ba za ta janye matakin ba, wanda aka ɗauka bayan duba da kasuwar a lokacin domin ɗaukar matakin da ya zama wajibi da zummar daidaita kasuwar fetur a duniya. Wato OPEC ta sha nanata cewa ba za ta ɗauki ɓangare ba a yaƙin da ake da Rasha, wacce mamba ce, take yi da Ukraine, tana mai cewa ba ƙungiyar siyasa ba ce. Daga ƙetare kuma, shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya ce makomarsa tana hannun jam'iyyarsa a jawabin da ya gabatar a karon farko tun bayan da aka fitar da rahoto game da badakalar wasu kuɗaɗe da aka sace daga gonarsa. 'Yan hamayya sun yi kira ga ya sauka daga mulki bayan wani kwamitin masana shari'a ya bayyana cewa ya karya doka a ranar Asabar. Mai magana da yawun Mr. Ramaphosa ya bayyana cewa shugaban ƙasar ba zai sauka daga kan mukaminsa ba. Yanzu haka dai shugaban ƙasar ya ce manyan jami'an jam'iyyarsa ne za su yanke hukunci akan makomarsa. Shugabannin jam'iyyar African National Congress, ANC, suna ganawa yanzu haka a birnin Johannesburg domin tattaunawa akan sakamakon binciken da aka gudanar.
Da yake jawabi a wajen taron, shugaban ƙasar ya ce 'yan kwamitin zartaswar jam'iyyarsa sun umarce shi da kada ya halarci taron domin su samu damar yin bayani ƙarara ba tare da katsalandan ko kuma wata fargaba ba. Kafafen yada labaran Rasha sun ce wasu fashe-fashe da suka auku a sansanonin sojin da ke kudu maso yammacin ƙasar sun halaka kimanin mutum uku. Kamfanonin dillancin labaran Rasha sun ruwaito cewa kimanin mutum uku sun mutu, wasu da dama kuma sun ji rauni sa'ilin da wata tankar mai ta fashe a wani sansanin soja da ke kusa da Ryazan a tsakiyar Rasha. A wani harin na daban kuma, rahotanni sun ce mutum biyu sun ji rauni. Babu tabbaci akan musabbabin fashewar. Yankunan da fashewar ta faru na da nisan ɗaruruwan kilomita daga kan iyakar Ukraine. To daga fagen wasanni kuma, kociyan Brazil Tite ya tabbatar da cewa Neymar zai buga wasansu da Koriya ta Kudu a zagaye na biyu na gasar cin kofin duniya da Qatar ke ɗaukar nauyi ko take ɗaukar bakunci. Dan wasan mai shekaru 30 bai buga wasanni biyu a jere, wato wasanni biyu da Brazil ta yi a jere ba, saboda raunin da ya ji a wasansu na farko da Sabiya. Brazil, wacce ake ganin za ta iya lashe gasar, ta zama ta farko a rukunin ga duk da cewa ta sha kashi a hannun Kamaru a wasansu na ƙarshe a zagayen farko. Tite ya ce Neymar ya yi atisaye a yau kuma zai iya buga wasan na ranar Litinin. Dan wasan PSG din ya wallafa a shafinsa na Twitter cewa a yanzu ya samu sauƙi. Manchester United ta shirya domin ɗauko Cody Gakpo a watan Janairu idan PSV Eindhoven suka amince da sayan mai kai hari na Netherlands ɗin mai shekaru 23 sakamakon irin rawar gaban hantsin da ya taka a gasar cin kofin duniya, a cewar jaridar Sun. Har wa yau United za ta biya fam miliyan 50 domin sayan Gakpo, abin da ya rubanya ainihin farashin da PSV ke buƙata a kakar wasanni. Watakila kuma su mai da hankali akan dan wasan AC Milan kuma na gaban Portugal Rafael Leao mai shekaru 23, a cewar jaridar Mirror. Ana sa ran Leao zai koma Real Madrid a kakar wasanni ta mai zuwa, amma sai gashi yanzu yana cikin jerin waɗanda farin jininsu ya ƙaru sa'an nan suka fara gogar kafaɗa da ɗan wasan Manchester City kuma mai kai hari na ƙasar Norway Erling Haaland mai shekaru 22 da ɗan wasan Palmeiras kuma na gaban Brazil Endrick mai shekaru 16, a cewar jaridar Sport ta ƙasar Sipaniya. Barcelona na duba yiwuwar zawarcin ɗan wasan tsakiya na ƙasar Ghana Mohammed Kudus mai shekaru 22. Dai dan wasan na gab da komawa Premier League, kuma ana kyautata zaton Ajax ta buƙaci fam miliyan 40 akan ɗan wasan, inji jaridar Sun. Everton da Leeds sun bi sahun Aston Villa da Wolves a tseren zawarcin ɗan wasan Atletico Madrid kuma mai kai hari na ƙasar Brazil Matheus Cunha, wato Matheus Cunha mai shekaru 23, a cewar jaridar Relevo ta ƙasar Sipaniya. Wolves ɗin da yana tattaunawa da Atletico akan ɗaukar ɗan wasan tsakiya da baya na Brazil Felipe mai shekaru 33 a wani gwaggwaban ƙunshi idan sun daidaita da Cunha a watan Janairu, inji jaridar Fabrizio Romano, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran ne, Abubakar Salihu ke ce da ku wasalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.